Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya, na ƙara dawowa. Ban so in ƙara dawowa in ƙara yin wata magana ba, amma saboda masu zagi da kuma masu faɗar baƙaƙen magana akan na ce ina fatan Firaministan Nijar na yanzu Ali Lamin Mohammed Zeine ya tsaya takara a nan gaba domin ida nufi da ƙarasa kyakkyawar manufofin da kuma ɗore Nijar a kan turbar da aka tsara, domin da shi aka tsara, kuma ina fatan a ƙarasa da shi. Domin me? Domin muna fatan Abdurrahman Tchiani, kamar yadda ya ce zai yi shekara 3 a nan gaba kafin ya miƙa mulki ga fararen hula, to muna fatan dukkanin alƙawuran da ya ɗauka ya cika su. Idan da hali, in lokaci bai ba shi damar cika waɗannan alƙawuran da kuma tabbatar da Nijar a kan ƙafafunta, to ya ƙara neman wasu shekarun, tunda ai 'yan ƙasar Nijar yake mulka, kuma al'ummar Nijar suna tare da shi, kuma shi da kanshi ya ga gudunmawa da goyon baya da al'ummar Nijar suka fito ƙwansu da kwarkwata suka ba shi. To kar ya kuskura wani hargagin banza da barazanar banza daga ECOWAS da kuma Faransa ta saka shi rage shekaru ko kuma miƙa mulki ba tare da ya cika alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar Nijar ba. Kamar yadda kowa yake gani, duniya take gani, wannan majalisar ceton ƙasa ta CNSP tana da kyawawan ƙudurori da aka shimfiɗa wanda in Allah ya sa an tabbatar da su, lokaci ya ba da dama, to al'ummar Nijar sai sun fi kowa yin farin ciki da haka, kuma Nijar sunanta zai canza. Nijar za ta shiga cikin jerin ƙasashe 10 masu arziki a nahiyar Afirka, domin duk wani arziki da ƙasa take taƙama da shi, duniya ta tabbatar da cewa Nijar tana da shi. Akwai ƙasar da arziki ɗaya gare ta daga cikin waɗannan arzika, amma ta kera sa'a. Nijar kuma duk wani arziki, idan kana maganar arzikin baƙin ƙarfe wanda da shi ake ƙera mota, ake ƙera babur, ake ƙera inji, ake ƙera dukkanin wani abu, Nijar tana da shi. Idan ka zo arzikin makamashi uranium, Nijar ita ce ƙasa ta ɗaya, banda an juya zancen an ce ita ce ƙasa ta uku a Afirka, wallahi Nijar ita ce ƙasa ta ɗaya a arzikin uranium. Kuma ba don komai Faransa ta canza lissafin cewar Nijar ita ce ƙasa ta farko ba, ta ce a maida Nijar ƙasa ta uku saboda ta rufe idon duniya a kan wannan uranium ɗin na Nijar. Ya zamana cewan ita kaɗai za ta rinƙa amfana da wannan uranium, ita kaɗai za ta rinƙa kwasa tana kaiwa ƙasarta, tana taimakon tattalin arzikinta da shi. Ku tuna daga lokacin da sojoji suka anshi wannan mulkin fa, suka kuma hana ci gaba da haƙar uranium a Nijar, daga wannan lokacin tattalin arzikin Nijar kawai ƙasa yake yi, ƙasa yake, tattalin arzikin Faransa kai ƙasa yake yi, ƙasa tattalin arzikin Faransa yake yi, ba don komai ba saboda inda take kwasar banza shekara da shekaru take gina kanta da shi, Allah ya kawo wanda ya ce sam, wannan abu ba zai ci gaba da faruwa ba. Sannan kuma ta yi hakan ne, ta maida Nijar ƙasa ta uku a masu arzikin uranium domin ta hana duniya zuwa su yi hulɗar kasuwancin uranium da ƙasar Nijar. Kuma a bincike ya nuna cewar duk duniya ƙasar Nijar ita take da uranium mai kyau wanda ake nema a duniya. So kun ga Abdurrahman Tchiani da ya dakatar da Nijar, ni idan da a ce ina da ikon da zan ba da shawara, zan iya cewa shugaban ƙasar Nijar ya yi kasa arzikin da Nijar take da shi a faranti bisa faifai duniya ta gani, kuma ya sharaɗanta cewa duk ƙasar da zai ƙulla harkar kasuwanci da ita sai ta zo Nijar ta gina kamfanunnuka waɗanda misali idan ke China kin zo Nijar za ki yi hulɗar baƙin ƙarfe da Nijar, to sai dai ki samar da kamfanunnuka a ƙasar Nijar kamar guda 50 waɗanda za su rinƙa ƙera moto, waɗanda za su rinƙa ƙera mota ta hawa da babur na hawa da injina. To sai an samar da irin waɗannan kamfanunnukan a Nijar. Idan kuma Nijar ta saida ma kamfanunnukan nan wannan arzikin baƙin ƙarfen, to a sarrafa shi a cikin wannan kamfanunnukan na Nijar, sannan kuma a ɗebi matasan Nijar ayyuka a cikin waɗannan kamfanunnukan. Sannan gwamnatin Nijar ta kwashi 'yan Nijar waɗanda suke da ilimi da baiwa da hikima, ta tura su ƙasashen duniya su koyo yadda ake sarrafa wannan baƙin ƙarfen izuwa motoci na hawa da kuma motoci da Nijar da China za ta rinƙa sarrafawa a Nijar. Ka ga waɗannan kamfanunnukan sun rage yawan mutane marasa aikin yi a Nijar, sannan kuma an tura waɗansu 'yan Nijar ɗin ƙasashen waje sun koyo yadda ake sarrafa wannan baƙin ƙarfen izuwa mota. Sannan idan sun dawo, Nijar ta ɗibi kuɗinta ta gina kamfanunnukanta na kanta wanda za ta rinƙa sarrafa wannan motocin da kanta, tana fitar da su izuwa ƙasashen duniya. Na ɗaya, Nijar za ta samu kuɗin shiga. Na biyu, za ta rinƙa amfanar arzikin ƙasarta da kanta take sarrafa shi, sannan kuma za ta rinƙa yin cinikayya da ƙasashen duniya. Sannan kuma arzikin Nijar zai ƙara bunƙasa, darajar ƙasar za ta ƙara bunƙasa. Abu na biyu, duk ƙasar da take son ta siya uranium ɗin Nijar, sai ta zo Nijar ta kafa kamfanunnuka a Nijar. Sannan in ta siya uranium a Nijar, ta sarrafa shi a cikin waɗannan kamfanunnukan da ta kafa. Sannan kuma sai ta ɗibi 'yan Nijar ta ba su ayyukan yi a cikin waɗannan kamfanunnuka. Haka zai ƙara samarwa da miliyoyin matasa ayyukan yi a cikin gida. Kuma Nijar za ta samu kuɗin shiga. Haka duk wata ƙasa da za ta shigo ta yi siyayya a waɗannan kamfanunnukan, Nijar tana da nata harajin, kuma Nijar tana samun kuɗinta direct daga kamfanunnukan da suke siyan ma'adanan ƙasa nata na kanta. Sannan man fetur ma, a zo a gina matatar tace man fetur a Nijar, ba sai an fita da shi wata ƙasa ba. Sannan a zo a ƙara adadin yawan man fetur ɗin da ake haƙowa daga Nijar. Wannan duk hanyoyi ne da za su samarwa da Nijar kuɗi, tunda Nijar tana da arzikin kuma tana da su, kuma duniya suna buƙatar wannan arzikin. Abin da ya sa da duniya ta ƙi shigowa cikin Nijar ta siya, saboda an sa Nijar a cikin jerin ƙasashe matalauta a duniya, wanda kuma kowa ya san ƙarya ne. An yi haka ne domin a kawar da hankalin duniya daga ƙulla kasuwanci da ƙasar Nijar. Domin duk ƙasar da ta san cewar ku talakawa ne, ba ku da abin da za ta ci riba da ku, babu yacce za a yi ta kwaso dukiyarta ta zo ta zuba hannun jari a cikin wannan ƙasar taku. To tunda Allah ya sa an kori waɗannan ƙasashen da suka daɗe suna ɓata sunan Nijar, to yanzu a nuna wa duniya arzikin da Nijar take da shi, sannan kuma a kafa sharaɗin duk ƙasar da za ta kulla kasuwanci da Nijar sai ta zo ta buɗe kamfanunnuka, ta ɗebi 'yan Nijar ta ba su ayyukan yi a cikin waɗannan kamfanunnuka. Insha Allahu hakan zai sa duk wani ɗan Nijar da baya cikin ƙasa zai dawo, zai samu aikin yi, 'yan cikin ƙasar za su samu aikin yi, hatta waɗanda ba ma 'yan ƙasar ba za su rinƙa shigowa cikin ƙasar neman aikin yi a cikin ƙasar. Sannan muna fatan maganar mu ta cewa muna fatan Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine ya zama shugaban ƙasa bayan Tchiani, ya tsaya takara nan gaba. Shi ma muna da kyautata masa zaton cewa mutum ne mai amana, mai kishin ƙasa, domin lokacin da aka yi wannan coup d'etat ɗin, Ali Mohammed Lamine Zeine baya cikin Nijar. Amma da shugaban ƙasa ya duba ya ga wane ne mutum mai amana, mai kishin ƙasa, wanda zai kirawo shi ya yi wannan tafiyar don Allah ba don komai ba sai don a ciyar da ƙasa gaba.
Ya ce a kira masa Ali Lamine Zeine. Kuma a duk lokacin da Ali Lamine Zeine zai yi hira da gidajen jaridu na duniya irin su BBC da VOA da DW, idan kuna jin kalamansa za ku ji kalamai ne da babu sassauci a ciki ga duk wani azzalumi da yake zaluntar ƙasa, kama daga cikin Nijar ɗin da har na waje. Shi yasa Faransa ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Kullum tunaninta ya za a yi ta tura wa ƙungiyar ECOWAS kuɗi su dakatar da waɗannan sojoji na CNSP daga ci gaba da ayyukan alkhairi da suke so su yi, su dakatar da CNSP daga buɗe idanun talakawan Nijar su san cewan ƙasarsu ƙasa ce mai arziki wadda za ta zama abar alfahari a duniya baki ɗaya. Shi yasa take son idan ta yi amfani da ECOWAS aka dakatar da sojojin nan, za ta samar da ɗan siyasar da za ta zuba kuɗi a kan shi, ta tsayar da shi takara ya ci, kuma ya dawo ya ci gaba da alaƙa da ita a nata tunanin, tunda ta san cewa yanzu maganar Bazoum babu ita, Bazoum ba zai taɓa dawowa kan karagar mulki ba har abada. Shi yasa take son ta yi wannan abun. To insha Allahu Abdurrahman Tchiani zai manta da batun wani takunkumi, ya manta da batun wani ECOWAS, ya manta da batun wani Faransa, domin su ba su da buri da ya wuce su ɗauke hankalinsa ya kasa gudanar da ayyukan ci gaban da yake so ya malala a ƙasa a jamhuriyar Nijar. To mu muna fatan insha Allahu wannan haƙar tasu ta Faransa da ECOWAS ba za ta cimma ruwa ba. Allah zai taimaki Abdurrahman Tchiani, Allah zai taimaki kwamitin ceton ƙasa na CNSP, Allah zai ba su ƙwarin gwiwa domin su cika wannan buri nasu na alkhairi ga Nijar. Kuma insha Allahu sai Allah ya taimake su sai sun yi. Ku kuma masu ganin baiƙonmu, masu zagin mu, masu yi mana comment mara kyau, ku sani ni ina yi ne don Allah. Duk wanda idan ma ba don Allah nake yi ba, Allah ya sani. Idan akwai wata manufa a cikin zuciyata, Allah ya sani. Allah ya san cewan Nijar 'yan uwanmu ne. Kafin a raba Nijar da Najeriya, iyayenmu da suka ba mu tarihi cewa suka yi babu wani hanya gaba ɗaya su a 'yan uwa, kowa yana auren kowa. Domin akwai 'yan Nijar ɗin da a Najeriya suke lokacin da mulkin gonakinsu a cikin Nijar suke. Lokacin da mulkin Turawa suka zo za su raba Nijar da Najeriya, sai ka tafi za ka shiga gonarka za a riƙe ka a dawo da kai, a ce sai ka yi takarda, sai ka yi mene, ƙarshe da amfanin gonar da gonakin suka bari a can Nijar. Haka aka tursasa su zama a Najeriya da sunan cewa an raba ƙasa. Su yanzu su 'yan nan ƙasan ne, wa'incan 'yan uwansu kuma 'yan can ƙasan ne. A haka fa aka raba. Haka 'yan Nijar ɗin da suke da gonaki da kasuwanci da gidaje da auratayya a cikin Najeriya, sai sun taho za su shigo, kawai za su ga Turawa da sojoji da ma'aikata da jami'ai, an sa jami'an tsaro an ce su ba za su shigo Najeriya ba sai sun mallaki wata takarda. Kuma takardar ba a nan cikin Nijar ake yin ta ba, sai an je Faransa za a yo ma a kawo ma kai, kafin ta zo ma an ɓata shekaru, har sai ka manta da duk wani abu da ka mallaka a wancan yankin, ɗan wancan yankin shi ma ya manta da shi. A haka fa aka raba mu. So mu 'yan uwa ne na jini, don haka muna ci gaba da kiraye-kiraye da wayar da kan al'umma, mu haɗa kawunanmu, tunda Allah ya kawo wa Nijar ci gaba, to mu taimake ta da addu'a da kuma ganin cewar an tabbatar da wannan ci gaba da 'yan Nijar suka samu. Don haka ni ina tare da kwamitin ceton ƙasa na CNSP, ina tare da mai girma Abdurrahman Tchiani, ina tare da Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine, ina tare da ministan harkokin cikin gida, ina tare da ministan tsaro na Nijar, ina tare da al'umman Nijar da talakawansu da sarakunansu da duk wani mai son ganin Nijar ta ci gaba. Ina tare da shi, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan ci gaba a Nijar, Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Amin summa amin. Naku Abdulhadi daga nan Najeriya.